وشرفنا بخير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيو ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 8 shekara 2025, a wannan katafaren masallaci na tunawa da Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Sunusi cikin wannan gari na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu kunnen ƙashi, hanyoyin da suke bi wajen fito na fito da da'awar annabawan Allah, da kuma yadda daga ƙarshe take kayawa tsakanin su da annabawa. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 91 ne ko Ali? Kamanta? Kamar ina ganin tsakanin 90 ko 91 haka na fi tunani. 91. A wanda suke da littafi a hannunsu, a shafi na 281. Kwana biyu ba mu samu mun yi karatu ba saboda musabaka da aka yi a nan gurin da daura da 'yan uwa suka yi ta ɗaliban jami'a. Wannan dalilin yasa to saboda mutane, musamman waɗanda suke bibiyar karatun ta social media, yasa muka ga ya kamata mu karatun yau don su san cewa za a ci gaba, ba tsayar da karatun akai ba. Malam ya kawo asalibun fi isarati shukuk wa shubuhat wa itlaq tuham. Ɗaya daga cikin hanyoyin da masu faɗa da addini suke bi, akwai hanyoyin motsar da ashuku, shakkoki da shubuha da kuma sakin tuhuma ga masu addini. A kawo abu duk yadda za a yi a sa muku shakka dangane da waɗanda suke karantar da ku addini, sai an yi. Kuma Allah ya ƙi in dai za a yi addini a doron ƙasa, dole malamai ne za su koyar da shi. Shi yasa duk yadda za ka faɗi illar wani malami, ko yana da wata matsala, ko yana da wani aibu, Allah da ya halicce ka ya fi ka sanin yadda ya halicce shi, kuma haka ya ga damar ya ɗauki amanar addini ya sa a hannunsa. Saboda sama kuma haka ake so akan wani abu na duniya wanda wani lokaci babu tabbas, sai an raba al'ummar da malamai. Kuma wanda zai raba ka da su, shi kuma ba zai iya koya maka ya za ka yi sallah ba, ba zai iya koya maka ya za ka yi azumi ba, ba zai iya koya maka ba in aikin hajji ya kama ka ya za ka yi, ba zai iya koya maka ba ko ya koyar da matarka wa masail ɗin da suke da alaƙa da aure shi ne dangane da niyyarsu. Na biyu, ittihamuhum bi talabil ulu fil ardi, tuhumarsu yayin da suke karantar da addini sai a ce ɗaukaka suke nema a bayan ƙasa. Sannan na uku shine ittihamuhum bit tasannu war riya, tuhumarsu da cewa abin da kuke ganin suna bayyana muku ba dan Allah suke ba, riya ce kawai. Sannan ittihamuhum bid da'awati ila anfusihim, a tuhumce su cewa ai suna kira ne zuwa ga kansu da su gina kansu da kuma su bautar da ku kuma biya. Wannan dalali su kansu a tuhumce su a ce akan abin da suke kai bata ne. Sannan na biyu, ittihamuhum bitalaqi min masadirin majhula, malami ya kawo hujja sai a ce ba a san daga ina ya kawo hujjarsa ba, ita kanta hujjar a ce majhula ce, ba a san daga ina take ba. Sannan ittihamuhum bil ibtida'i fi din, sai tuhumar su da cewa abin da suka kawo kagagge ne, bai da asali. Sannan ittihamuhum bi shi'ri, Tuhumar su da cewa mawaƙa ne. Wannan a gaba ta biyu zaka samu wa'annan abubuwan, alifun da ba'un da jimun da dalu. Sannan sai at-tashkuku fi adalatihim wa ta'anu fiha. Ya za a sa muku shakka wajen adalcin su, sannan a soki adalar su? Yana cikin rashin adalcin da mutanen ke cewa sai sun yi mu'amala da malamai irin mu'amalar annabawa, a daidai lokacin da kowa ya sani cewa tsakanin alwalidu, wanda shine al-aslu, da alwaladu, wanda shine far'u ne na alwalidu, iyaye, ba za ka haɗa ɗa da iyaye ba. To yadda ba ka haɗa ɗa da iyaye, haka ba a haɗa annabi da wanda ya gaji annabi. To sai wasu su ce daga cikin sharaɗin tun da dai ka sa ka ce za ka zama malami, za ka karanta, to kai ma sai ka zama annabin da yadda annabi ba zai kuskure ba, to kai ma ka kai kuskure. To da in kana da hasanatu takwas a cikin al'umma wajen karantar da su, in an samu sayyi'atu biyu, suna iya rusi hasanatu takwas ɗinka da sayyi'atu biyu. Ka ɗauko duk wanda zai hau social media ya kafe wani malami wanda yake karantar da sunna ya zage shi, a ɗauko baban wannan a auna suka gani, wallahi da yadda malamin yake, sai kaga wannan malamin ya fi baban shi alheri. Amma bai taɓa zuwa ya kafe kyamara ya faɗi kurakuran babansa ba da rashin daidan wa babansa, amma yana iya kafe kyamara ya faɗi kurakuran wani malami da rashin daidan wani malami. Sannan at-tashkuk wa ittihamuhum bil kadhibi, tuhumtan su da cewa maƙaryata ne. Ittihamuhum bid dajjal wa sha'wada, tuhumar su da cewa dajjale ne da harkar sihiri. Sai ittihamuhum bil junun, tuhumar su da hauka. Sai ittihamuhum bi annahum masuruna, sai tuhumar su cewa suna yin sihiri. Sai ittihamuhum bis safahi, tuhumar su da cewa suna yin wawaye ne. At-ta'anu fi nazahatihim wa ittihamihim bil mahabati, wato sai suka wajen tsarkin su da kuma tuhumar su da cewa suna da karkacewa. Sai za'amuhum anna ar-rasul kana yahlu, faɗarsu in annabi ya faɗi magana sai a ce abin da ya faɗa yayin mafarki ne. To shine malam sai ya ce at-ta'anu fi aghradil rusuli. Sai na huɗu shine suka akan abin da ya shafi manufofin annaba, shine ittihamuhum bi tuhamin batila tuqallilu min qadrihim wa tahuttu min makanatihim, tuhumar su da tuhuma ta ɓanna wacce za ta ƙallala matsayinsu, sannan ta kayar da girmansu, a daina ganin mutuncinsu a cikin mutane. In kana karanta Ƙur'ani da tarihi, babu wani abu fa da yake sabo ha, maimaita wasu abubuwan ake. In maganan a shirya filan ne a kashe wani, ba bakon abu ba ne. Annabawa nawa aka kashe? Ga kissa Annabi Salihu, Allah ya ba da labari: wal qad arsalna ila samud akahum salihan an ibudullaha fa idahum fariqani yaktasimun. Har Allah inda ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi, a cikin garin akwai kwamiti na mutum tara, banna suke, ba sa gyara. Wannan yasa Allah ya ce qalu taqasamu billahi, sun zo sun zauna sun yi mitin da daddare, kuma suka ɗauki rantsuwa cewa lanubayyitannahu wa ahlahu, aje a kashe shi da daddare da shi da iyalansa, sun malana qulanna li walihi, sannan mu faɗa ma ƴan uwansa kuma mu rantse masa da Allah, mu ce ma shahidina mahalika ahlihi wa inna la sadiqun, mu ce mun rantse da Allah ba mu san yadda aka kashe shi ba shi da iyalan nasa, ko muna rantse muku da Allah gaskiya ne. To me bako a ciki? To shine da malam ya kawo wannan, sai ya kawo at-tashkiku fi niyyatihim, wato kawo shakka dangane da niyyar annabawa din, sai ya kawo gaba ta farko. To gaba ta biyu shine ittihamuhum bi talabil ulu fil ardi. A duba shafi na 180 da 281 nan inda za mu tashi da wannan. Nayi summarizing ne la'akari da an kwana biyu ba a yi karatun ba. To shine malam sai ya ce ittihamuhum bi talabil ulu fil ardi. Annabi ya zo zai kira mutane a doron ƙasa dan a dawo a bauta ma Allah, kar a haɗa shi da kuwa. Sai zo ana tuhumar annabin, a ce ai wannan abin da ya zo yana yi ɗaukaka yake nema a bayan ƙasa. Da malami ne a ce ai kawai duniya yake nema, ko da fa baka samu duniyar ba fa, ya ce ai kawai duniya kawai yake nema. Da wanda ya kamata ya jefa tuhuma da wanda bai kamata ba, sai ta ai wannan abin tun da ka gani duniya kawai ake nema da shi.
Wa min dalika, daga cikin wannan, qaulu Fir'auna da Musa alaihi salam, maganan Fir'auna ga Annabi Musa wa man amana ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, cewa inna hadha la makarun makartumuhu fil Madinati, ai wannan wani makirci ne kuka kulla a cikin wannan garin, litakhruju minha ahlaha, dan ku fitar da mutanen da ke cikin garin, fa sawfa ta'lamuna, kuma da sannu za ku sani. Wa qawluhum lahu, da kuma faɗin sa gare shi cewa aji'tana litalfitana, ka zaune dan ka kautar da mu amma wajadna alaihi aba'ana, akan abin da muka samu iyayenmu suna kai. Idan ka kautar da mu, wa takuna lakum alkibriya'u fil ardi, ya zamanto yanzu ku kuke da girma a doron ƙasa. Wa ma nahnu lakuma bimu'minin, da haka abin da kuka zo da shi ba za mu yadda da shi ba. Wa hakaza tuhima sa'irur rusul. To yadda kaga Fir'auna na tuhumar Annabi Musa, manzancin da ya zo da shi daga gurin Allah, an ci ya zo da manzancin ne don neman ɗaukaka a bayan ƙasa da ɗan uwansa Annabi Haruna. Haka aka tuhumci raguwan manzanni bi hadhihi tuhum al-batila, da irin wannan tuhumar ta banna. Walau kanu haqqan, da annabawan Allah da gaske, tullaba za'amatin wa ri'asat wa riyasatin, suna neman shugabanci da jagoranci ne, kama qala al-mujrimuna, kaman yadda wa'annan masu kunnan ƙashin suka faɗa, lasalaku, da sun shiga hanya, litahqiqi zalika turuqan ukhra, dan tabbatar da wannan da sun shiga wasu hanyoyin na daban, aisar, wacce hanyar da za ta zama ita ce mafi sauƙi, bi kathirin, wacce da yawa, wa aqrab min at-tariq ad-da'wati ila Allah azza wa jalla, hanyar da zai zamanto ta fi sauƙi wajen a samu girman sama da su shiga hanyar da'awa da sunan kiran mutane zuwa ga Allah, ma yaktanifuhu, tare da abin da zai kewaye kuma annabin a lokacin da yake kira zuwa ga mutane, min aqtarin mur'iba, na abubuwa masu haɗari waɗanda suke da tsoratarwa. A aiko wani annabi yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, har akai inda Allah zai ci wa'azin ka daina ma dan bai da amfani, amma bai sa ya bari. In ba Allah ya ce ya bari ba, haka zai haƙura ya ci gaba da yi. Annabi Nuhu da ya ɗauki shekara 950 yana wa'azi, ai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kasancewar ba wanda suka yi imani da shi sai mutane ‘yan kaɗan, wannan bai sa cewa ya kamata ya daina ba. Kasancewar wasu banda kora a garuruwansu, in ka cire Annabi Sulaimanu da Annabi Dawud da sunnar Allah a doron ƙasa, duk annabin da Allah ya turo, wasu galibi garuruwansu ma korarsu ake a garin. Shi yasa lokacin da aka fara wa annabi wahayi a farko, sallallahu alaihi wasallama, da ya zo wajen Nana Khadija ya ce ta lulluɓe shi, ya ga wani abu, ta ce Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Ta ɗauke shi suka tafi wajen Warqata bin Nawfal. Da suka je ya bashi labarin abin da ya gani, ai ce masa yayi hadha namusul ladhi nazzala Allahu ala Musa, wannan mala'ikan da ka gani mala'ikan da ke zuwa ma Annabi Musa ne. Sai ya ce ina ma a ce ina matashi, idh yukhrijuka qaumuka, sanda mutanenka za su kore ka daga garin nan su fitar da kai. Manzo Allah ya tsaya yana mamaki, ya ce aw mukhrijiyahum, ina da iya kora ta a garin nan? Ya ce masa ai lam ya'ti rajulun qattun, ba wani mutum da zai iya zuwa da ɗai bi misli ma ita bihi, da irin abin da zaka zo da shi daga wajen Allah, illa udiya, face sai an yi gaba da shi. Kuma abin da ya faru kenan, saboda sanda aka faɗa shi kuma ya karanta a wa'incan littattafan, yana da tajriba da experience akan abin da ya karanta. Shi yasa Allah ya faɗa wani gurin cewa wa yaqulu alladhina kafaru, wayanda suke kafare sun kalli annaba sun ce lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Allah sai ya ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Allah ya isa ya shaida tsakanina da ku da waɗanda yake a gurin su akwai ilimin littafi sun sani. To ya karanta wani abu, to tare da fa hadarin da annabawan ke fuskanta, banda zagi da cin mutunci da fitar da su daga garuruwansu da attempting na kashe wasu, wasu ma ɗin an kashe su, musamman wajen kisan annaba babu ƴan ta'adda a doron ƙasa da suka saba da kisan annaba kamar Yahudu. Allah cewa kullama ja'ahum rasulun bima la taha anfusuhum fariqan kazzabu, wani ɓangare su ƙaryata annabin, wani ɓangaren kuma su kama annabin su kashe. Ba wani bakon abu ba ne. Yasa duk mutumin da yake jin tsoron cewa wai wannan hanya tana da haɗarin da ba zai bi ba, to kar ma ka zo ka fara da'awa.
Dan duk yadda kake jin kana da wata isa da kima a gurin Allah, baka kai annabin Allah ba. A ko manzo Allah ba an shirya cewa a kashe shi a Makka ba? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Kiri-kiri garin da aka haife shi a nan, da dangi da ƴan uwa da komai, yana ji yana kallo aka kore shi ya bar garin. Dan an yi attempting na a kashe shi, ya tsallake ya bar garin. Wa ahwalin shaqa mut'iba, da halaye waɗanda suke masu wahala, masu gajiyarwa. Wa ma yatatallabuhu min tadhiyati jisami, tare da a wannan abin da take nema na sadaukarwa ta fuskar gangar jiki, wa sabarin, daga haƙuri, wa alamin, ga kuma raɗaɗi sanda ka ɗauki hanyar zaka bi. Me yasa wahayi na biyu bayan wahayin ikra, ayoyin farko ayoyi 5, cewa annabi ya karatu, bayan da wannan wahayin ya yanke, ranar farko da ya fara ganin mala'ika, manzo Allah ya fito garin Makka yana yawo, sai ya ce bainama ana amshi, ina cikin tafiya, ismaitu sautan minas sama'i, sai na ji wani sauti kawai daga sama. Annabi ya ce farafa'atu basari, sai na daga idona. Sai ya ce fa idal malaku alladhi ja'ani bi hira'i, sai ga mala'ikan da ya zo same ni a kogon Hira. Ya zo, sai na ga wannan mala'ikan jalisun, yana zaune, alal kursi, akan kujera, bainas sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faru'iftu, sai aka tsoratar da ni. Sai na dawo gida, sai na ci wa matata na Khadija: zammiluni, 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 ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Yace da aka lulluɓe shi, yana cikin wannan bayafin ne a kwance. Allah ya ce masa: ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir. Kaga har inda Allah ya ce masa wa rabbika fasbir, kai haƙuri saboda zaka fuskanci matsaloli ne. To irin waɗannan haƙura-haƙuran haka Allah ya ta ba annabi ko haƙuri a cikin Qur'ani, cewa yayi haƙuri sama da waje guda 18. Allah subhanahu wata'ala yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ainihin wato haƙuri. To a ɗabi'a zaka ga cewa ko a wajen masallacin nan ne ka fita, kaga wani mutum an taru akan shi ana wani dan Allah kai haƙuri, ka san in ba cutar da shi aka yi ba, amma ba daidai ba, mutane ba za su zo su taru akan shi ba ana wani dan Allah kai haƙuri. Allah ya ce wa annabi: wattabi ma yuha ilayka, ka ba abin da aka yi maka wahayi. Sai Allah ya ce wa annabi: wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimi. Da ya gama bashi labarin annabi Nuhu a cikin suratuhu, da ya koro mai, tunda shine annabin farko da aka fara bashi labari, da Allah ya gama sai ya ce masa: tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Allah sai ya ce masa: fasbir innal aqibata lil muttaqin, kai haƙuri. Abinda ko kaga rabbul izzati da kansa ya zo yana lallashin bawa yana cewa kai haƙuri, ka san ko magana ta kai magana. Allah ya ce masa: wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin. Wasbir, sai a ce masa kai haƙuri, wa ma sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum musin. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba ahwahu wa kana amruhu fasbir ala ma yaquluna. Ya haƙuri akan abin da suke faɗa maka. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbi wa atrafan nahari la'allaka tarda. Fasbir inna wa'adallahi haqqun wa la yastakifannaka alladhina la yu'minun. Haka Allah ke cewa isbir ala ma yaquluna wa dhkur abdana Dawuda dhal aidi innahu awwab. Fasbir inna wa'adallahi haqqun wastaghfir li dhanbika wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Fasbir inna wa'adallahi haqqun fa imma nuriyannaka ba'da alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna yurja'un. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wa la tasta'jil lahum fasbir ala ma yaqulu wasabbih bihamdi rabbika. Kaga wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayuna fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti fasbir sabran jamila. Me ma'anan sabran jamila? Haƙurin da kana kiran mutane zuwa ga Allah ba su gane ba, kai abin da Allah ya ɗora ma kawai yi haƙuri.
Ba naka ba ne ka tsaya kai ta musu jafa'i, shine fasbir sabaran me wasbir ala ma yaquluna wa hajirhum hajaran me. Kaga fasbir sabaran jamila, sannan akwai wasbir ala ma yaquluna wa hajirhum hajaran me, hajaran jamila. To kaga har Allah subhanahu wata'ala ya zo cewa li rabbika fasbir, sannan fasbir li hukmi rabbika wala tuti minhum athiman aw kafura. Dan Allah rabbul izzati ya tsaya ko so ɗaya cewa annabi ya haƙuri, ba magana ta ƙare ba. To tunda kaga yana ta maimaitawa kusan guri 18 ana cewa annabi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kuma ba fa mutane ba ne suka taru ake cewa annabi ya haƙuri, Allah ne fa da kansa yake cewa annabi ya haƙuri. Daga nan zaka gane sanda duk ka shiga hanya ta da'awa, to dole sai ka kallafa ma kanka wannan haƙuri. Saboda ƙiri-ƙiri zaka ga ka zo da mutane alheri, kai kana neman ka cece su, su suna maka jafa'i. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nari. Eh, ai wannan haƙurin ne annabi Yunus ya kasa, shi yasa Allah ya ce wa annabi fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti. Saboda ya ga ya zo mutane da alheri karar ya kamata a karɓa, sun ki karɓa, ce to ya ba su wa'azin ya bari. Allah bai ce ya bari ba, kuma ya je samu matsala. Abin da ya faru kenan. To kaga da haƙuri ga raɗaɗi, lakinnahum sai dai su annabawa kenan aradu tabliga risalatan laha azza wa jalla. Abinda suke nufi shine isar da saƙon Allah kawai. Shi yasa kaga Allah ya ba da shaida akan su cewa allazina yuballiguna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Suna isar da saƙon Allah, Allah kaɗai suke tsoro, banda shi ba sa jin tsoron kowa. Shi yasa na Aisha ta ce inda annabi zai iya ɓoye wani abu ya ƙi faɗa, to da matsalar Zaid bin Harisa ita annabi zai ɓoye kasa faɗa. Saboda yaro ne ya taso ƙarƙashin ka. Ba yana daga cikin dalilin da yasa an zo ana saɓani ba waye ya fara shiga musulunci cikin bayi wayanda aka yanta, sai a ce Zaid bin Harisa, saboda ya zauna ƙarƙashin annabi tun kafin Allah ya aiko shi, tunda asali bawan na Khadija ne ta yanta shi. Don haka shine dalilin da yasa Allah ya ce ittaqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi. Ni'imar da Allah ya mai shine ta ɓangaren annabi, ni'imar da imai yana bawa aka yanta shi. Tunda ka san annabi ya faɗi cewa ba abin da zaka iya ma iyayenka a duniya ka iya biyan su, sai dai ka same su a matsayin bayi ka siye su ka yanta su. Saboda matsalar bauta yadda take da matsala. To ta wannan ɓangaren sannan wa amta alaihi, Allah ya yi masa ni'ima shigo da shi musulunci, kai kuma kai masa ni'ima ta hanyar yanta shi. To yaro ya taso ƙarƙashin ka, farko ana kiran shi da Zaid bin Muhammad, ya zo ya nemi aure, kai ka shige gaba aka ba shi auren. Sannan ana zaune tare da matar, sannan Allah ya ce a saki matar yaron kai ka aure ta. Eh, ya za yi? Amma da yake annabawan Allah ne ke gaban su, ba abin da ya dame su, in dai Allah ya yarda da abu to kowa ya yarda. Yasa kaga Allah ya ce alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Shi yasa kaga dan rigimar wani ya gane tafi ƙarfin sa, Allah ne ya faɗa cewa falamma qada zaidun minha wa taran zawwajnaka. Allah ma bai bari an yi taron ɗaurin auren ba ko Allah ne ya ɗaura auren da kanshi. Ba shikenan ba? To shikenan fa sai zama karan ishu hadisatul yau. Duk inda ka je maganar da ake tattaunawa kenan, kai jama'a Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu shikenan malaman nan suna cewa na Allah ne. Yanzu ka duba ha gani, yanzu malam wani fa matar ɗansa fa, dan ba za ma a ce ɗalibinka ba tun da ɓata ka ake so a yi. Matar ɗansa fa ya kashe auren, wallahi ya aure matar. Kai jama'a shikenan. In a social media ne duk shafin da ka ba za ka samu an buɗe live a TikTok da ina shi ake tattaunawa, masu bugu waya su bugu, ana sharhi, ana ta ƙarin bayani. Ya zama karan ishu. Ya aure matar ɗansa. Da aka rigima sai da ta kai rigima, Allah ya shigo ya ce kai bari ku jima kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammad ƙarya ne, ba baban kowa ba ne a cikin walakin Rasulullahi wa khataman nabiyina.
Ɗan saƙo ne kuma daga shi ba wani annabi. Saboda haka masu cewa annabi ya aure matar ɗansa ba gaskiya ba ne, dama sai da ba ɗansa ba ne. Shikenan kawai. To irin wannan ƙalubalen ne na surutu da hayaniya da waye shine abin da da yawan masu da'awa ba sa iya haƙuri su daure. Wani da ya buga can da ana ta zage shi, an tare a kan shi, ya buga can, ya sake bullawa can, ya ga duniya ta tare a kan shi, sai ce kai. In yana da iyaye shikenan sai a je a haɗu da su, sai a ce to ai ba kai kaɗai ba ne malami, ya za a yi? Billahi allazi in kana neman ka zauna lafiya wannan da'awar dole ka barta, dan wallahi ba za ka dinga jawo mana zagi ba. Ba haka ake yi ba, haka ake yi. Ka gani? To wa iqamati dinihi, da tsaye da addinin Allah, wa shar'ihi, da shari'arsa, fil ardi, a doran ƙasa, mahama kallafahum zalika, di yadda wannan zai kallafa musu, min tadhiyatin, na sadaukarwa, wa alamin, da radadi, di yadda za su kallafa wa kansu sadaukarwa da raɗaɗin da suke fuskanta wajen isar da saƙon Allah, haka annabawa ke yin haƙuri. Walau anna aqwamar rusuli, da a ce mutanen manzannin nan, kanu qa'imina bidhalika, suna tsaye da wannan, ma ba asallahu ilaihim rasulan wahidan, inda tun farko a gyara suke ba su da matsala. Ai ba yadda za a yi haka kawai mutane na zaune ba su lalace sun samu matsala ba, a ce kuma bari a turo musu manzo dan ya gyara su, to ya musu me? Yasa kaga Allah ya ce kana nasu ummatan wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Da mutane suna kan addini ɗaya, ba abautar wani Allah, sai bakon abu ya shigo, shine shirka. Shi yasa na yi magana a wasu gurare nan ce waliyantaka ta riga manzanci zuwa, sai wasu suka ruɗe. Na ce ya gusa da ya uka da nasara da Allah ya faɗa, ai asali kowa ya yadda mutanen kirki ne, su aka fara daga nan silar su aka fara bautar wani Allah a doron ƙasa, kaga waliye ne. To daga nan sai Allah ya aiko wa annabi Nuhu a matsayin annabin farko wanda zai yaƙi wannan shirkar da ta faru ta hanyar waliye, wancan waliyan. To shine sai mani ya ce farrusulu alaihi wassalam, manzanni Allah ya ƙara musu aminci, inna ma bu'isu, akan aiko su ne, li iqamati dinillahi, dan tsayar da addinin Allah, wa tathhiril ardi, da tsarkake ƙasa, min kulli shirkin wa sharrin wa fasadin, da kowace irin shirka da shirka da fasadi, wa wal hailula dunan nasi, da abin da zai kange mutane ya hana su samun arzikin lahira, wa shahawatihim almuhlika, da kuma sha'awar da za ta kai mutane zuwa ga halaka. Dalilin ne yasa Allah ke aiko annaba kenan. Wa ahwa'ihim almardiya, da san zuciyar mutane wanda ke kai su zuwa ga halaka. Wa hariyun, ya cancanta, biman kana hadha maqsaduhu, wanda wannan ita ce manufarsa, wa muraduhu, shine abin da yake nufi, an yurma bima rumiya bihi ar-rusul alaihi wassalam. Sanda duk kai ka zo kana so mutane su gyara abu biyu, su gyara alaƙarsu da Allah a matsayin Allah na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar su, ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Kana so mutane su gyara alaƙar su isu isu, wani ya daina cutar wani, ƙasa ta zauna lafiya, to ka shirya komai ma sai an jefe ka da shi. Shine malam ya ce wa hariyun biman kana hadha maqsaduhu wa muraduhu an yurma. Matuƙar kana da'awa akan tsarin da annabawa suka tafi akan shi, wallahi sai an jebe ka bima rumiya bihi rusulu alaihi wasallam, da irin abin da ake jifan manzanni da shi. Za a yi maka sharri, za a yi maka ƙagi wanda ma baka yi tsammani ba, Allah sai ya jarrabe ka da shi. Yasa da muna magana don dan uwa nake cewa ita saka soyayya a zukatan mutane, ku gane cewa arziki ne Allah ke yi. Saboda me? Wanda ke kusa da kai, idan Allah ya ga dama sai ya haramta mai soyayya ka kai mutumin kirki ne. Ga ƴan uwan Annabi Yusuf, su suka ce uqtulu Yusufa aw tarahuhu mai ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Sannan sanda aka ɗauke shi aka jefar da shi, Allah sai ya ce wa qala allazi ishtarahu min Misra limar'atihi, kaga akrimi me wannan a titi suka ɗauke shi, suka so shi, suka girmama shi. Wannan kuma ƴan uwan shi ne suka ce a kashe shi. Arziki ne. To sai kaga na kusa da kai wanda bai kamata a ce yana gaba da kai ba, lamba ta ɗaya.
Idan Allah ya haramta mai wannan, ko mutumin kirki ne, sai kaga yana yi. Na nesa kuma in Allah ya sa mai wannan arziki, sai kaga shi yake jin shi kuma zai iya mutuwa a kanka da kare ka da kare abin da kake na addini. To shine sai malam yake cewa qala Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahumullah wa rahimahullah ta'ala, Allah ya ji kan Muhammad bin Abdul Wahhab, ya faɗa ya fi masailil jahiliya, yace al mas'ala as-sabi'a wal 50, matsala ta 57, sai yace ramyul mu'minina, daga cikin abin da suke shine jifan mu'minai bi talabil ulu fil ard, cewa suna neman ɗaukaka a doron ƙasa. Yanzu da abin da muke dan mu ceto al'umma, yanzu ba cewa ake duniya muke nema ba, ba haka bane? Sai kawai ka ji mutum ya zauna fasiki fajiri yana ba da labarin da idan mukullin aljanna aka ba shi aka ce ya shiga, wallahi ba zai iya ka hujja kan labarin. Wani ma bai san ka ba, bai taba zama da kai ba, bai taba, amma za ka ji shi kuma yake ba da shaida a kanka. Eh, ka gani? قال الألوسي، الإمام الألوسي يا فدا رحمه الله في تعليقها على هذه المسألة، yayin da yake ta'aliki akan wannan matsalar, sai ya ce fa kullu man da'a ila al-haqqi, duk mutumin da ya kira zuwa ga gaskiya, ramahu man kana ala maslakil jahili, wanda yake kan hanya irin ta jahiliya sai ya ne jefe shi, anna qasdahu, a ce manafakka min ad-da'awati, wannan da'awar da kake shine talabur riyasa, neman shugabanci kake, wal jah, sai a ce neman girma kake. Yanzu da wannan hadisar ta taso, akwai malaman da nake kyautata musu zato, wasu in naga magana yayi magana sai magana ta ban mamaki. Eh, akwai malamin da ya ce to a wata jiha da muka shiga dan a samu zaman lafiya, wai ai farko ni ba dan jihar bane, kuma jihar ai akwai malamai, saboda wanda suka shigo daga wata jiha su dan a samu daidaituwa, abubuwa su zauna lafiya, neman abun duniya ne ya kawo su da kuma neman girma. Eh, su fa suna kallo fa 'yan jihar fa basu ko wa'azi ba sa yi akan matsalar fa, amma sun ce kuma yanzu wanda ya shigo don ya cire mutane daga bala'i, sun ce kuma neman girma yake, sun ce neman duniya yake. To ya za a yi? Kaga ba yadda za a yi. Min gairi, ba tare da an yanzuru ila ma da ilaihi ba, ba tare da sun yi dubi sun kalli abinda annabawan ke kira zuwa gare shi ba, wa ma qama alaihi, da abinda ya tsayo a kansa, min albarahin, na hujja. Wannan ya zo cikin wannan ainihin wato littafi. Sai yake cewa wadhalika, wannan ya faru, anna qulubuhum, saboda zukatansu, qad ushribat, an shayar da ita da hubbur riyasa. Ka san kullun yadda kake fa haka kike mutane hukunci. Yanzu Annabi Adamu da ba zai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya ba, da shedan ya zo wa qasama huma inni lakum laminan nasihin, ba yadda ba. Eh, na sha buga misali, abubuwa da dama sun faffaru wanda ni akwai wanda sun kira ni sun faɗa min, sun ce wallahi su in ba ciniki aka yi da su ba, ba za su yi ba. Amma ba ruwanmu, tunda ai dama sharaɗin mai da'awa ya kira zuwa ga Allah, abinda annabawa kike shine wa ma as'alukum alaihi min ajri in ajriya illa ala Allah, shine ka'ida. To duk wanda bai iya yin abu dan Allah, to tsammanin sa duk sanda yaga kana abu, to kai ma ba dan Allah kake yi ba. Shine hukuncin da mutane suke ko shine hukunci. In bai iya cewa a zaɓuwa ne, sai an zauna an yi ciniki da shi ba dan maslahar al'umma zai yi ba, to sanda duk ya ci kace a zaɓuwa ne, to ɗauka yake wallahi in ba ciniki aka yi da kai ba, kai ma ba za ka yi ba. Shine hukuncin da mutane suke yi. Eh, wai wa hasbukum hadha at-tafakuru bainana wa kullu ina'in billadhi fihi yanba'u. Kowace ƙwarya ai abin da ke cikin ta shi take fitarwa ai, ko ba haka abin yake ba? Yanzu lokacin da rigiman Polaris Bank ta taso, har yanzu mai Polaris Bank ban taɓa waya da shi babban ma san shi ba ko a hoto. Kuma mai faru lokacin ruguza bankin ake so a yi, aka zo aka ƙirƙiri labarin ƙarya, aka ce ya hana sallar juma'a. Saboda haka aka fitar, su kuma mutanenmu suna girmama addini, aka fitar da sanarwa aka ce kowa ya janye. Alhalin asalin rigimar.
Yana daga cikin mutanenmu na arewa da suka samu suka iya siyar banki, tunda 90% kana iya cewa har da biyar bankunan nan ba namu ba ne, na wasu mutane ne suka kawo. Da lokacin da suka ankara cewa ya siya, sai suka ga to wace hanya za su bi kafin lokacin da za a mai handing over bankin, a kashe bankin ya mutu, ko da za a bashi sai dai gini kawai, amma an kashe mutane. Sai aka je aka kirkiri wannan abun, aka ci ya hana sallah. Nan da nan sai ya kuwa to jama'a, ya hana sallah, kowa ya cire kuɗin shi. Na tashi na je na bincika, na samu ba haka ba ne. Na buɗe account da su, na yi bidiyo daga masallacinsu na hedikwata a nan. Akwai wanda sun kira ni sun ce wallahi su tunda dai guri ne da yake da alaƙa da kasuwanci, in zai rushe gurin sai dai ya rushe, in ba zauna aka yi da su aka yi ciniki ba ka biya su, Allah ba za su yi ba. Kuma wallahi malaman addini ne. Ba su kalli mu abin da muka kalla kawai, al'umman mu da ke ciki suna aiki a nan yankin, ko da ba musulmi ba ne, kasancewar suna aikin an taimaki rayuwarsu, akan a ce a waye gari gurin ya durƙushe, marasa aikin yi adadinsu ya ƙaru cikin al'umma, matsala ta ƙaruwa cikin al'umma. Da kowa yadda yake haka yake ma hukunci. Haka duk wanda kaga yana tuhumar wani cewa ba dan Allah yake ba, kai ma hukunta shi cewa shi ma aikin da yake ba dan Allah yake ba, shi yasa ya wani hukunci. To shine sai malam yake cewa fa nadahat bima fiha, sai ƙwaryar sai ta yayyafin abin da ke cikin ta. Wa qadiman, tun ada, qala sha'iru, mawaki yana cewa ya aballadhi bil qalbi illa tabayyunan. Allah ya ki abin da ke cikin zuciya sai ya bayyana. Sai ya ce wa kullu ina'in billadhi fihi yandahu, kowace ƙwarya abin da ke cikin ta shi take fitowa da shi. Fahum aula bi hadhihi tuham, masu tuhumar su suka fi cancanta fa a tuhumce su min rasulullahi, akan manzannin Allah, al'umana'il mukarramina, waɗanda suke amintattu, waɗanda aka karrama su. Qala al-Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad yana cewa rahimahullahu, ma min ahadin ahabba riyasa, ba wani daga cikin mutane da zai so shugabanci illa hasada wa baga, face yayi hasada sannan sai kuma zalunci ya biyo ba. Jiya na faɗi nau'in mutane guda bakwai a wajen karatu, wanda na faɗa nake cewa ita wannan matsalar, bayan na yi karatu jiya na faɗi nau'in mutane guda bakwai, sannan na koma ƙibla FMJ na yi karatu na awa 3 akan matsalar nan. Kafin in yi karatu na awa 3, sai da na sa aka ba da sanarwa kusan kwana 7, na ce duk malamin da ke ganin abin da muke kai ba daidai ba ne, to da Allah ina gayyatar sa tattaunawa. Kwana 7 aka yi ba wanda ya karɓi wannan ƙalubalen. Na je jiya na yi karatu kan matsalar nan. Masu hawa mumbari kawai mutum ya ce muku ba a sulhu da 'yan ta'adda, ƙarya ne, ana yi. Saboda ban san wani ta'addanci a doron ƙasa ba irin a kama annabin Allah a kashe, in dai kisan mutane ta'addanci ne. Tattaunawar da muka yi da su jiya, da kisan kan da ake yi a Najeriya da kisan kan da Isra'ila take yi a Gaza, lala wani kisa ne mafi muni? Ana yin sulhu da Isra'ila ko ba a yi? Su ba 'yan ta'adda ba ne? Ya kai yadda ana yin sulhu da Isra'ila, ta'addanci mustawa ta farko, wanda ɓannar wa'annan ba ta kai ta wa'ancan ba, amma kace ba za a yi sulhu da wa'annan ba don yankin ku ya zauna lafiya. Hatta shekarar da aka fara fitinan nan, da yawan waɗanda suke buguwa na tambaye su yaushe aka fara ta, ba sani ba. Ko kun san fitinan nan wasa-wasa yau shekarar ta 17? Rigiman nan fa tun 2008 ta fara fa. Ƙarshen watan 3 zuwa watan 4 farko, a wani gari ɗan Gulbi a jihar Zamfara, a ƙarƙashin Maru Local Government, a nan bala'in ya fara fa. A haka ya zo ya ci local government ɗinsu guda 14, ya shigo mana ta Ɗan Sadau, ya shigo jihar Kaduna, ya shiga Naija, ya dawo ya shiga Katsina, ya mamaye waɗannan jihohi. Na ce ba wanda yanzu zai ɗauki babansa da mamarsa ya kai su asibiti a yi shekara ɗaya yana jinyar su. Yau in ya ji duba sai ya ga ciwo ya ƙaru, gobe ya ga ciwo ya ƙaru, jibi ya ga ciwo ya ƙaru, ya shekara ɗaya ya ci ya rantse da Allah haka zai ci gaba da jinyar su, ko za su mutu ba zai nemi wata hanyar ba. Lalawa ya zai haka. To shine na kasa su, nace to nau'i bakwai ne. Duk wanda kaga yana wannan rigimar ba za su fita daga nau'i bakwan nan ba.
To daga cikin nau'i bakwan nan, to za ka samu akwai waɗannan. Farko na ce akwai 'yan siyasa, wanda dama an ce masa'ibi qaumin inda qaumin masalihu, sanda bala'i ke faɗa ma wasu a inda su alheri suke samu da wannan musiba. To in tsaro ya ci gaba da lalacewa, masu neman shugabanci da lalacewar tsaron za su yi amfani su yi kamfen da ita shekara 2027. Da haka duk hanyar da za a ɗauko a bi al'umma ta samu sauƙi a daina kashe rayukansu, da su kuma ba za su yarda da wannan ba. Shi yasa da suka ga an ɗauko wannan sai suka turo yaransu cewa duk hanyar da za a bi don a samu sauƙi to a soki wannan hanyar, a nuna ba ta gaske ba ce. Na biyu na ce akwai malaman da hassada ta shiga tsakanin mu da su, tunda waɗanda za su iya faɗa sun faɗa inda suka faɗa. An ce ai ta fuskar malanta ba ni kaɗai ba ne, akwai waɗanda sun fi ni ta fuskar shekaru da ilimi, dan me yanzu za a ce irin wannan abin Asadu Sunna ne jagora? Ita ce fa babban ciwon su ba. To su ma haka za su yi, sai su turo yaran su sai su soki abu. Na uku sai 'yan ƙungiyar Hausawa, Kaltume da yaranta, wanda dama sun dasa bala'in Bahaushe da Bafulatani, kullun so suke a ware a yi rigima. To su ma suna nan suna cinna wannan wutar cewa ba za a yi sulhu ba, don dama bala'i suke so ya kama ƙasar. Sannan na huɗu sai waɗanda ba a cikin fitinar suke ba, iri na ne irin ka, mutum yana zaune cikin birni, wani in malami ne sai an kunna mai fitila irin wannan da AC a baya yana buguwa da fanka, sai ce ya rantsi da Allah bai ga inda aka ce a sulhu ba. Amma mu bala'in da muke zuwa mu je mu gani inda fitinan nan take, na rantsi da Allah a abin da ya rage mana ne sai dai mu ga bala'in alkiyama kawai. Ka je inda fitinar take, su mutanen da fitinar take cikin su in suka ga mu, na rantse maka da Allah ɗauka suke dama suna cikin bala'i, Allah ya kawo inda za su cece su daga bala'in nan. Na faɗa jiya a gurin karatu, na ce mutanen da muka karɓo na ƙarshe duk anan Najeriya aka nuna cewa ga wasu mutane dandazo an kama sama da 100, hankalin kowa ya tashi. Aka rasa wanda zai iya sakirfan ya bi hanyar da za a karɓo mutanen nan. Da jagorancin shugabanni da waye muka tashi muka kutsa ma hatsari aka karɓo su. Duk fa waɗanda suke against su abin da ake ba wanda iya sacrifice ya kuɓutar da kuda mutum ɗaya ba. Amma sun zo gari saboda bala'in nan ba a can suke ba. Na faɗa jiya na ce a cikin mutanen da muka karɓo akwai wanda sanda aka kama shi ce wallahi gidansu shine babba, kuma ya tabbatar da wallahi ko naira miliyan 1 ba za a iya samu ba dan iyayen shi da su suka dogara. Ya ce daga ran da aka kama shi har ran da Allah ya kawo mu aka fito da shi, ya ce kullum in ya kwanta sai ya roƙi Allah kada Allah ya sa ya tashi saboda bala'i. Yaran da muka karɓo akwai matar da aka sako su fa ƙarfi wajen 12 suke tafiya na rana ko 11 ba su kawo inda muke ba sai lokacin da rana ta faɗi. Mace na goye da yaro a bayanta, ko da ta kawo gurin mu ta sauke yaro tana tafiya ba ta san yaron ya mutu a bayanta ba. Yaushe za mu tsaya mu biye maka cikin gari a ta saɓani, kai karatu ya ma yawa. Bala'in da wayancan al'umma take ciki ba ka ciki ba ƴan uwanka a ciki, mu tsaya cikin gari nan ana ta saɓani da kai za a yi ko ba za a yi ba. To wayannan su ne nau'i na huɗu. Na biyar wayanda ba su san komai akan matsalar nan ba, kawai fushi suke yi da fushin wani da yadda da yadda wani. In suna goyon bayan wani malami ko ɗan siyasa ko wani babban mutum da ya fito ya ce ba daidai ba ne, to ba daidai ba ne. Jibi da zai juya ya ce daidai ne, to daidai ne. Sannan sai na shida, wanda suke samun kuɗi da matsalar nan, tun daga masu siyan musu da makamai, masu siyan musu da ƙwaya, da kayan abinci, da kayan masarufi, da waɗanda suke musu safarar su biredi da waye. Abin da ake siyarwa cikin gari ₦500, a area da ake fitinan nan in an kai musu suna iya siyan sa 5,000. Wayannan fa da an ji an zauna lafiya. Yanzu mutanen da ake kai ma abin 500 su siya 5,000 suna da iko su shigo cikin gari su siye shi 500 su koma. Domin rufe musu shaguna. Kuma kun san yadda in ka rufe wa mutum hanyar abinci, dama za ku yi ta bala'i da shi. Kaso na bakwai sai 'yan bokon da suka je suka yi karatu a jami'a Suna ganin suna da takaddu akan harkar tsaro. Irin wannan matsalar in ta taso, to su ya kamata su shiga gaba, ba malaman addini ba. Ba zai wuce ɗayan bakwan nan ba. Duk wanda kaga yana soke-soke, ya ce shi bai da abu wannan hanyoyin ba dan al'umma ta zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. To kaga shine Fudail bin Iyad ya ce wa ma min ahadin ahabbar riyasata illa hasada. In dai Allah ya jarrabe ka da son shugabanci, to sai kai hasada. Sanda duk aka sa wani, sai kaga ci ai ba shi ya kamata a sa ba. Wa baga, bayan hasada sai zalunci ya biyo. Wata tabba a uyuban nasi, sai ka binga bin aibin mutane. Ai za ku wanda Allah ya jarrabe su, duk sanda muka yi magana kawai suna neman ina kuskuren mu yake, su bayyana wa duniya gajiyawar mu. Mu da ma ba mu ce maka ba za mu kuskure ba, ko mun faɗa maka? Yasa in muka yi sai mu dawo mu gyara. In mun ja baki ba daidai ban, an gyara mu karɓa. In mun yi fatawa ba daidai ba, in an gyara mana fatawar, mu dawo mu gyara. Dan dama ba mu sa cewa ba za mu yi kuskure ba, za mu iya yi. Wa kariha, sai ya kyamaci an yi zukara ahadun bi khairin, saboda hasada ta shiga, bai so ambaci kowa da alkhairi in ba shi ba. To mu yana cikin arzikin da Allah ya yi mana, bai jarrabe mu da kin wani ko bakin cikin wani. Ma na sha faɗa na ce yanzu mawaƙi ne fa a Najeriya, daga cikin mawaƙa Allah ya buɗe mai hanyar samu a duniyance, kowa ya yarda cewa yana samu, kuma yana da capacity a gwamnatin ƙasa. Dan Allah, in ba lalacewar zuciya ba, yaya za a yi mawaƙi ya samu wata dama a duniyance, baka zo ka kwana kana tashi da shi ba, sai malamin addini ya samu wani takaddum, amma a ce da shi kake kwana, da shi kake tashi, kana ganin baka da kwanciyar hankali sai ranar da ya faɗi? Dan Allah. To shine sai ya faɗa. Wa qala Abu Nu'aym rahimahullah, Abu Nu'aym yana faɗa yana cewa wallahi ma halaka man halaka illa bi hubbir riyasati. Wanda duk kaga ya halaka, bai halaka ba sai dan saboda son shugabanci. Allah ka tsare mu daga wannan ɗabi'a. To sannan ittihamuhum bi tasannu war riya, tuhumar annabawa. Shi at-tasannu shine tazahara bima laysa fihi, ka bayyana da abin da ba haka yake ba. Annabi ya bayyana zai kira mutane ko wanda yake bi, sai a ce ai abin da kuga yana bayyana muku ƙarya ne, ba haka ba ne. Kawai yana nuna muku cewa shi na Allah ne, amma ƙarya ne, ba na Allah ba ne. Akhraj al-Bukhari fi sahihi an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, yake cewa bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qa'imun yusalli inda Ka'aba. Manna Allah yana sallah wata rana a ɗakin Ka'aba. Wa jam'un min Quraishin fi majalisihim, ga taron Qurayshawa a majalisin su. Iz qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana yake cewa ala tanzuruna ila hadha al-mura'i? Ba za ku kalli wannan mutumin mai riya ba? Wai annabi ne mai riya. Dan Allah, in manzon Allah bai abu dan Allah ba, to waye zai abu dan Allah? Aka kalli manzon Allah aka ce ala tanzuruna ila hadha al-mura'i, ayyukum yaqumu ila jazuri ali fulanin alhadis. A cikin kuwaye zai je ɗauko mahaifar raƙumin iyalan gidan wani da aka yanka? Haka kuwa aka samu wani je ɗauko da mahaifar raƙumin da timbi da waye. Aka zo aka samu sai da annabi ya sujjada aka ɗora mai shi a jiki. Wannan duk yana cikin irin nau'in rashin mutuncin da ake. Shi yasa duk wanda suke jin cewa ana zagin mu ba sa jin daɗi, sai mu ce ku yi haƙuri. Allah yana da sunnar da ba zai canza ta ba. Me ba zai canza ba? Masu da'awa wajen fuskantar ƙalubale, wannan walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kaga wannan fa shugaba ne gaba ɗaya fa, amma ana iya zuwa a je a ɗauko mahaifar raƙumi da aka yanka da tumbin da komai, a jira sai ya sujjada a ɗora wa annabi shi aka. Ko ya zo Ka'aba, akwai lokacin da annabi ya zo, Uqba da bin Abi Mu'ayth da ya shaƙi annabi sai da Allah ta fito ba, saboda tsabar rashin mutunci. Kai ta yiwu matan da kake wa'azi, sai dai wani ya faɗa ma maganar banza kawai, ko maganar ma sai dai zo akwai mani ya zagi, amma ya ji ƙofar gidanka ya zage ka bai isa ba. Amma annabi ya zo wucewa a gaban shi a ce ya ayyuhal ladina zila ilaihi dhikr, ya waigo a ce masa innaka lamajnun, ba zai kirgu ba. So duk wanda suke ganin ana zagin mu, ana cin mutuncin mu, ana mana ba daidai ba, su yi haƙuri. Wanda suka fi mu ma an musu. Yanzu wannan annabin Ba gashi kana karanta a suratul Araf ba, mutanen ki sun kalle sun ce inna lanaraka fi safahati. Yanzu akwai cin mutuncin da ya wuce a ce mai lamba ta ɗaya yana magana, wani ya kalle shi ce mai kai wani irin wawa ne? Eh, to haka fa ake wa annabawa. To kai kuma da aka ce kai magajinsu ne, ka ce su ka gada, kuma ka ce kai ba za ka iya haƙuri a dinga faffaɗa maka irin waɗannan maganganun ba, to ya za a yi? Allah canza sunna zai akan ka yanzu dan a daina gaya ma magana bayan an faɗa mu waɗanda suka fi ka? Ba zai taɓa yiwa ba. To shine sai ya ce wahiya, wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi abwab sitr al-musalli, babun al-mar'atu tatrahu an al-musalli shay'an min al-adha. Dan sai da Nana Fatima aka je aka faɗa mata, ta zo abin da aka ɗora wa annabi ta ɗauki abin ta jifa da shi. To shine malam ya ce wahiya tuhumatun a'adaba min al-ula, wannan tuhuma ce da ta fi ta farko. Fa hal shaqqu, shin mutanen da suke tuhuma akan annaba wannan sun tsaga ne an qulubir rusul alaihi wassalam wa ra'aw ma fiha, suka ga abin da shi ciki har suka gane annaban ba dan Allah suke yi ba? Inda Allah masu mana hukunci, akwai wanda yake da tabarau dawa da abin hangen nesan da zai iya gane aikin da muke dan Allah muke ko ba dan Allah muke ba? To wannan shine sai ya ce wa qad sabaqa al hadithu an al munafiqina, bayani ya gabata akan munafiqai wa ittihamihim, da tuhumar su ba'd al mu'minina, sashen mu'minai, bir riya, da riya, inda qaulihi ta'ala alladhina yalmizuna al mutawwi'ina min al mu'minina fi sadaqati. Wannan abin ya riga ya gabata. Kaga in an ce a fito da dukiya a yi sadaka, sai su koma gefe. Wanda ya ɗauko ɗan kaɗan sai a kalle shi a ce kaga renin wayo, an ci a kawo kuɗi ya ɗauko wannan, ko mai Allah zai da wannan uhu. Wanda kuma ya ɗauko da yawa ya kawo, sai a ce kai da ganin wannan dukiyar da ya ɗauko ya kawo, ka san wallahi ba dan Allah ya kawo ta ba, ya kawo ta ne kawai dan a ce yana da ƙoƙari gurin taimakon addini. To ya za ka yi da mutane? Eh, inda kuma za ka ƙi in yi, shi ma akwai wani sai ya samu abin da zai faɗa. Wanda ya kawo kaɗan su yi magana, wanda ya ƙi kawowa, wanda ya kawo da yawa su yi magana, wanda kuma bai da shi bai samu bai kawo, shi ma sai sun yi magana. To ya za a yi? Ba yadda za a yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama da duniyan nan lafiya, ya samu cika da imani. Akwai maganar da ne a gurin karatu jiya, zan kunna ta ta zama ita ce ta ƙarshe a yanzu, tunda kamar yadda na faɗa na ce Najeriya ko tuba ba a karɓa. Kawai arzikin da Allah ya mana da ya zama Allah shi ke karɓar tuba, kuma yin ilanin ya ce alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadi. To shi yasa tun kafin mu bar duniya, duk maganar da muka yi ta muka fahimci nan gaba za ta iya ba da harshe biyu, don mun yi ce yanzu za mu dawo mu gyara. Magana za ka yi ta a matsayinka na malamin addini, wani yanayi yana iya ɗibar ka, a ɗifa ta ɗibe ka kai zafi, sai ka gane cewa a'a, wannan maganar da kai kayi kuskure, sai ka zo sai ka janye ta. Bayan ka janye ta, sai idan wata hadisa ta faru wacce ba ta da alaƙa da waccan maganar da ka yi, mutane saboda ƙin Allah sai su ɗauko waccan wanda kai da ka ci ta ka yadda cewa kuskure ne ka janye, to ba za su ɗauko su haɗa su ce ga inda ka yi wannan, ga kuma wannan da kace kuskure ba ne. Sai kawai sai su ɗauko waccan sai su yi mai, sai su yaɗa saboda biyan wata buƙata tasu. To lala in ya zamanto masu karantar da addini wannan ita ce mu'amalar da ake musu, to mutanen gari kuma wanda kake kiran shi cewa yana wani aiki na ɓanna ya tuba ya bari, to ran da ya bari shi kuma ya za a yi? A za ka samu sai a hankali. So duk maganar da muka yi ta muka fahimci tana da matsala, to mu da kanmu za mu dawo mu gyara ta. Ko da wata magana ba ta da matsala, amma in muka fahimci za ta iya ba da harshe biyu, ta zo ta zama mai matsala, to mu da kanmu za mu dawo mu gyara kayanmu, mu nuna da cewa wannan maganan tana da matsala, mu muka yi ta kuma mun janye wannan magana. Jiya lokacin da nake magana a wajen karatu, ga maganar da na yi, wuta suka kawo ni halau. Yawwa, to ai mun kusa gama, ai wannan ba matsala ko Ali? To
Dan abu ɗayan biyu sai ya faru.
Ko dai mutane su tashi su dafa mana ta hanyar nan da muka ɗauko a magance matsalar nan, ko kuma na rantse da girman Allah, ko ban dare ku je ku rubuta ku aji. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah sai ya jarrabu yankin nan da bala'in da wanda ake ciki. Kuma wallahi wannan ɗayan biyu wallahi yana cikin karama ta, ku je ku rubuta ku aji. In dai aikin nan dan Allah muke yi, ba mu da kowace maslaha, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗayan biyu sai ya faru. Ko dai a tashi a dafa a yi abin da ya dace yanzu a magance matsalar nan, ko kuma in an ki, na rantse da girman Allah, nan gaba Allah sai ya jarrabu yankin nan da bala'in da ya wanda muke ciki yanzu.
To abin da nake nufi shine ina jin tsoron, ba ina fatan abin ya faru ba, ina jin tsoron kada ya faru. An gane? Saboda Allah ya faɗa mana cewa ista'addana rabbukum la in shakartum, idan ne muku ni'ima kuka gode to sai in ƙara muku. Sanda duk mutane ke cikin matsala, yaya za a fita daga cikin ta? Sai aka fara gwada wata hanya, sai aka fara samun sauƙi na wa'annan matsalolin. Maimakon kana musulmi mafi ƙaranci ko ba za ka iya koya ma, kana iya addu'a ta alkhairi. Na tabbatar muku yanzu a dukkan inda muke bi don a gyara wa'annan matsalolin, wallahi akwai wa'anda suna nan suna jira ran da za a samu matsala su dawo su dariya. Dan Allah, kana musulmi, an ji inda ake fitinar da tana cin rayukan mutane, an daidaita su, sun daina rigima, an daina kashe mutane. A ce kana da fatan cewa Allah ya sa abin da aka yi ya lalace, a dawo ana kashewa, ana kashe mutane. To na rantse da Allah ko wanda suke wannan fatan. To a jiya sai wani bawan Allah ya faɗakar, sai kuma na yadda da faɗakar wasu ce wannan maganan a gyara ta. Abin da nake nufi shine ina jin tsoron abin da Allah ya mana na dama mu tashi mu gyara matsalar nan, saboda kada Allah ya jarrabe mu, ba fata muke yi ba, nan gaba da matsalar da ta fi halin da muke ciki. Annabi Musa yana zuwa miƙati magana da Allah, mutanen shi suka ce ba su yadda ba sai sun bi shi sun je sun ji. Allah ya ce wa tara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ya zaɓi mutum 70 suka tafi miƙati. Falamma akhadathum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya. Sai ya ce atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Sai ya ce to Allah zaka hallaka mu da abin da wawayen cikin mu suka yi. To waɗanda suke fatan kada Allah ya sa a samu zaman lafiya ta waɗannan hanyoyin, kaga wawayen cikin mu ne ko? To muna roƙon Allah kada Allah ya kama mu da abin da wawayen cikin mu suke yi. Wannan shine abin da muke yi. Kuma fatan da muke yi na a samu zaman lafiya a yankin nan, muna roƙon Allah ya cika mana wannan gurin na a samu zaman lafiya, jinin al'umma ya tsaya, a daina zubar da shi. Sannan yana daga cikin wato matsalar yaƙi, yana daga cikin dalilan da ya sa muka ce muku a tashi abu wannan hanyoyi. Yanzu kwanan nan na san cewa kowa ya ga Isra'ila an ce an gayyato wakilan da sun zo Najeriya ko? Wai taimaka ma tsaro ko? To ku sani ɗaya daga cikin matsalar yaƙin da wasu suke cewa dole sai ta hanyar shi za a kawo ƙarshen matsalar nan. Yanzu Isra'ila da take yaƙi da Falastinawa a Gaza, da Allah ita kaɗai take yaƙin ko akwai masu goya mata baya a yaƙin? Ita kaɗai ke yi? To ku fahimci illar yaƙin ce za ta janyo. Ita ma Najeriya in ba za ta iya kai matsalar ƙarshen tsaron nan ba sai ta gayyato wasu mutane, za ta yi me? Za ta gayyato su. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin illar da wasu ke cewa dole sai an yi me? Duk wata ƙasa da take yaƙi irin wannan na cikin gida ko ita da wata, za ka samu ba ita kaɗai take yaƙin ba, sai ka samu akwai masu goya mata wa. To ɗaya daga cikin sharaɗin in mutane ba sa so a gayyato musu wasu ƙasashe su shigo ƙasashen shi da sunan me? Yaƙi, to su su tashi su yi abin da za su yi wajen magance matsalar su. Wannan shine zai toshe ƙofa gayyato muku waɗancan mutanen da ba sa so, ba kwa so su shigo musu wa, su shigo muku ƙasa. Amma ma dama aka ci gaba da tafiya da sunan cewa dole ba hanyar da za a bi a warware matsalar dole sai dai ta hanyar yaƙi. Najeriya dai ka san ba a ƙera makami, siyo shi ake ko? Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan sunna ce ta yaƙi, dole zai buƙaci Najeriya sai ta gayyato wasu ƙasashe su shigo ƙasarta don su taimaka mata wajen wannan faɗan da sunan faɗan ta'addanci. Kenan kaga masu rura wuta sai an yaƙi, ɗaya daga cikin abin da zai bayu zai taimaka hatta waɗanda ba kwa so su shigo ƙasar ku da sunan mai yaƙi sai sun shigo ƙasar. To sai ka auna ka gani, mu da muka ce abu wannan hanyar a magance matsalar ba ta hanyar yaƙi ba, da wanda kullum suke rura wutar sai an yi yaƙin, da wannan shi ya bayu zuwa ga a gayyato muku wasu ƙasashe su shigo ƙasar ku, dan Allah su waye suke fatan sharri ga ƙasar? Kuma tabbas abin da zai faru kenan. In dai aka ce kawai ba hanyar da za a warware matsalar nan sai ta hanyar yaƙi, to in kuma Najeriya ta ga cewa ba ta da wata hanya da za ta yi murƙushe rigimar nan sai ta gayyatowa wasu ƙasashe, wala haka za ku yi haƙuri sai an gayyato su. Ya danganta kuma in aka gayyato su me zai faru, me zai faru. To wannan kuma al'amari lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, shikenan kawai. Wadaka mu wa'annan su ne abin da za mu faɗa a wannan gabar. Allah ya sa mu cika da imani da aiki mai kyau. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya sa mu cika da imani. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.